Barkanku da zuwa MI Khalil Hausa Fashion TV. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawa domin samun sababbin videos.
Assalamu alaikum ‘'Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon bidiyo, inda a yau zan muku bayani yadda za ku yi irin wannan style ɗin, irin wannan style da na riga na yi a nan. To, zan muku bidiyo yadda ake yin sha. Ba zan haɗa ba sai an sa stone. Yanzu zan bayar a jera stone a nan saman layin, a jejjera stone nan ma a jera. So yadda ake za a yi wannan style ɗin shine zan muku bayani a cikin wani bidiyo, a cikin wani style ɗin daban. Yawwa, misali in ci gaba, idan wannan shine farkon zuwan ka ko zuwan ki wannan channel mai albarka, muna roƙo a danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa, sannan a danna mana subscribe kuma a danna mana ƙararrawa domin samun sababbin videos ɗinmu da zarar mun ɗaura. Sannan waɗanda ke son su koyi ɗinki, complete ɗinki a online, sai su neme mu, da kuma masu son ƙwarewa su ma su neme mu a 07063797571. Masu ɗaukar videos ɗinmu suna zuwa suna sarrafa su ta hanya daban ba da izininmu ba. To da Allah su yi haƙuri su daina. Idan suna buƙatar videos ɗinmu su je su yi kuma me da su, sai su neme mu a lambar wayarmu domin su saya wannan bidiyo ɗin, su je su yi abin da suke so da shi. Yawa. To wannan kamar da muku bayani, wannan gashi na riga na yanka breast cup na princess breast cup, na manna mashi breast part, na yi komai. To yanzu abu na farko da za a fara yi shine yanka wuya. Yanka wuya, yanka wuya shine haka ɗinsa. Kun ga na manna breast part ko? Na manna breast part. To yanzu zan fara yanka wuya, sai na yanka wuya sannan za a yi wannan style ɗin. Ni wanga wuya da zan yankawa, wuyan idan kun kula kamar ga yadda hoton yake a hoton YouTube channel ɗin nan, akwai wuyan ya ɗan yi faɗi. So zan sa faɗin wuyan kamar inci, auna. Zan sa faɗin wuyan kamar inci 6, saboda matan tana jiki, bust ɗinta 23 ne ita mai wannan rigan, saɓanin ita waccan. To zan sama wuyan inci 6, ga inci 6 nan, zama inci 6 alama. Sai zurfinsa kuma, zurfinsa zan sa inci 7, amma bayan high neck ne, bayan wuyan high neck ne. To ko to inci 7 ɗin dai, bari dai mu sa inci 6 da rabi zurfin wuyan, ga alamar zurfin wuya, kuma inci 7 ɗin ma dai duk is okay. Faɗinsa bari mu ɗan rage shi kaɗan, mu mayar da shi kamar inci 5 da rabi. To wuyan, idan kun ga wuyan ai V-neck ne ko? Wuyan V-neck ne, wuyan V-neck ne. To kamar yanzu in za a yi V-neck na ainihin normal V-neck, haka ɗin za a yi kawai daga nan a lanƙwasa zuwa wannan kamar haka kenan, kawai sai a yanka. Ko kuma a sa rula, ko a sa rula a ja layi, a ja layi daga wannan za a ja layi zuwa nan kamar haka. Zan sa wanga allin saboda zan yi zana ne a birkice, a daidai zan zana shi, zan sa wannan alli. Ban ga rula ba. Wala ai afuwa, ban ga rulan ba ne, ban san ina ajiye rulan ba. To Kawai dai sai ku sa rula ko me za ku sa dai, sai ku ja layi. Misali kun ga daga haka, daga nan kun ga ban kula cewa zan yi bidiyon da sauri ba, shi yasa ban ɗauko ruler ba na aje kusa da ni. To so kun ga yanzu ga shi na ja layi ko? Yanzu kawai za a yanka kai tsaye. To amma wuyan, idan mun kula wuyan ba wai nan tsaye yake kawai santa ba, haka yake ba, a'a, ya ɗan zo curve ne, ya ɗan yi curve, ya ɗan yi curve. To idan kun zana haka kun zo yanka wuyan, sai ku ɗan mishi curve, ma'ana kamar kun ga ma haka. Kun gani? Kun ga na mishi curve ko? Kun gani? Kun ga da wuyan ya fito, ba wai saɓanin ainihin yadda wuyan, kun gani, kun ga da wuyan yake, ba wai bai fito ainihin bid ɗin, kun ga ɗan layin da ya fito kaɗan, ɗan wannan layin ɗin gashi nan, kun gashi nan ga ainihin layin nan, ga ɗan curve ɗin ne masa kaɗan. So wannan shine yadda za a yanka wannan wuya. Kun ga yadda wuya yake ko? To sai style ɗin da yake kai, style ɗin da yake kai na wannan gefen tattara ne, na wannan gefen kuma kawai layi biyu ne. Ga kyalle da zai tattara da shi, wannan kyallen da shi zan fara yin wannan layin nan. Layin nan kawai za a ɗauko kyalle kamar haka, gashi kyalle kamar haka, faɗinsa duka in aka buɗe shi faɗinsa inci 4.5, sai a lanƙwasa shi a haka a goge. Bayan an lanƙwasa an goge, sai a ɗan auna kamar daga haka a auna haka a ga nawa. Kun ga ba ga baki inda zai ishe ni, wannan kawai zai wuce. To sai a zo a yanke. To in muka tattara ai guda biyu ne ko? To sai a wannan shine faɗin gaba ɗaya wannan ɗin. To tattaran guda, ƙyallen an wannan gefen guda biyu ne. To sai a zo a yi haka da wannan guda, a yi haka, a ɗan ba da space na kamar rabin inci da kwata, kamar dai kawai a raba shi tsakiya, a raba shi tsakiya kamar inci 1 ma is okay. A raba shi tsakiya dai kamar yadda na yi ɗin nan, sai a zo a take. Ni haka na fahimci wannan style ɗin da kuke yake kai. So maybe kila waɗanda suka yi shi ba suka yi shi ba, duk da kamar na ga wani ne ya yi wannan ɗinkin, wani wannan wani to cikin dai telolin ƙwararri wani na ga wannan ya turo wannan style ɗin a cikin group. So kuma na kamar ana ɗan son wannan style ɗin, shi yasa muka zo da bidiyo yadda ake yin shi, saboda ƙara haska ma 'yan uwa su ƙirƙiri nasu style ɗin. Wannan style ɗin da muka na lesi ne ko, amma ni gashi na yi ma atamfa shi. To ba damuwa, idan ba wani style ɗin shina hawa atamfa, kuma shina hawa lesi, shina hawa kowane. Wani kuma na lesi ne kawai. To wanga shi zai iya hawa atamfa, kamar yadda gashi na yi ma atamfa kuma na yi ma lesi, babu wanda bai ma shi ba ɗinkin nan, ko yadi ko ma me. Ana batun yanzu ga wannan layin da yake kai mun riga mun fisuwa. Kawai sai a ɗauko shi breast ɗin kuma kamar haka, sai a dawo ɗaya aza. Azawa kawai za a yi a ɗinki. Gashi kamar haka, sai kawai a zo a ɗinke nan. Yawwa, yanzu kawai za a zo a ɗinka. Ina fata ana fahimta da abin da ake yi. So wannan shine yadda aka yi na wannan gefen. Kun ga shi ma wannan kwaf ɗin ya fito masa ko? Wannan kwaf ɗin da kun ga yadda abin ya kasance, wanda za a zo a yi landing. Amma ina ganin ba za mu yi landing ɗin ba, saboda duk dai na san ma tun ba ta ko ina ma da yawan ku sun fahimci ya wannan style ɗin yake. Sai nan kuma a zo a ɗauke shi kaɗan. To kun ga yanzu an gama da wannan side ɗin. Su ma wannan side za a yi tattaman, inda shi ne ma kusa a ce ainihin style ɗin. So wannan ƙyallen da shi za a yi tattaman. Ƙyallen na yanka shi inci 5 ne na yanka shi, wai inci 6 na yanka. Faɗinsa inci 6, kamar inci 6, sai a lanƙwasa shi, sai a goge, a lanƙwasa shi a ɗunke, ya aka ɗunke sai a birkice shi a goge, a goge kamar haka. A lanƙwasa shi a goge shi kamar haka.
Shi kuma wannan yanda za a aza shi, yawa na gode. Wannan yanda za a aza shi kuma haka kawai za a yi, za a ɗan ba da space saboda za a yi landing. Landing ba zai hau tattauna za a yi ba. Za a ɗan ba da space kuma kamar haka. Kun ga space ɗin da aka basa ko gashi inda wannan shine landing. Idan aka zo yin landing, za a ɗan jaya wannan gefe sai a yi landing ɗin nan ma landing sai ya haye wuce. Ita wannan kuma sai dawo saman ta ba ta landing ɗin ba. So yanzu haka kawai za a zo da plintin ɗin a ɗinka daidai tsakiyan wannan, sai a zo ana plintin guda guda, kamar plintin ɗin zurfin plintin ɗin kada ya wuce inci 1, in girman shi kai girman plintin ɗin kada ya wuce inci 1. So na san wannan da yawa mutane sun fahimci ya za a ci gaba da wannan abu. So kar a manta da subscribe da kuma alamar ƙararrawa. Ina fata ana fahimta. Kun ga nan da muka zaba wannan wangan da ya fito, wanga shi zai haye shi. So da ya haye shi kenan an gama da shi. So daga nan zai zo ya fara fita. Kun gani ko? Ina fata ana fahimta. Idan kun so za ku iya wannan style ɗin da lesi, kamar yadda ainihin style ɗin ma na lesi ne, amma ni kuma na juya shi na mayar da shi na atamfa, na yi ma atamfa shi, kuma ga shi ya ba da ma'ana. Shi ya sama gani ya ba da ma'ana ɗin ya yi kyau, shi ya sama nace to sai na muku bidiyo saboda kuma ku samu. So kun ga ƙarshen wannan style ɗin kenan. So kun gani yanzu kawai za a goge. Kun ga kamar wuyan ya girma ko? So bai girma ba saboda mai shi tana da ƙiba, tana da ƙiba, bust ɗin 23 ne. To amma bayan wuyan bayan shi zai zama high neck. Bayan wuyan zai zama high neck. Bayan wuyan zurfin wuyan kada ya wuce inci 2 kwata-kwata, inci 2, in ma inci 2 ma ya yawa, in ma za a iya ƙasa da inci 2 ma zai iya yi. So a sa da inci 2 kawai zurfin bayan wuyan. To shine in an sa inci 2 ɗin ba zai yi yawa ba. Amma idan aka sa yayi yawa, idan aka sa wuyan yayi zurfi da yawa, ya haika zurfin wannan, to wuyan zai iya mai shi yawa. So amma idan aka sa bayan ya zama high, so ko da nan gaban yayi yawa to ba zai zama matsala ba. Tunda dai bayan ba zai ba shi damar shi kama faɗuwa ba kamar da kuke gani. So wannan shine ƙarshen wannan bidiyo. Kar a manta da subscribe da kuma alamar ƙararrawa. Na gode ƙwarai, sai mun sake saduwa da ku a cikin wani sabon bidiyo na gaba.